Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 21, wanda Khaleesat Haiydar da Aishat suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Da yamma Amma ta sa Batul ta sake shiryawa cikin kayan atamfa. Kayan ya yi mata kyau sosai. Ƙasa suka sauko lokacin Abu Turab shi ma yana ƙasa yana jiranta. Shi ma ya yi kyau sosai, manyan kaya ya sa, kaftan ɗin shi fara da hular shi. Tunda take saukowa yake kallon ta har sai da ta ƙaraso ta zo ta zauna kusa da shi tukunna ya ɗauke idon shi daga kanta. Amma ce ta ce, "Ku fara zuwa gidan Yaya Mairo, daga nan ku wuce gidansu." To kawai ya ce ya juya yana jira ta fara fita. Ganin ba ta da niyyar yin motsi ya yi ɗan siririn tsaki ya fita. A hankali take ɗaga ƙafa ta bi bayan shi. Sai da ya buɗe motar ya shiga ya zauna tukunna ita ma ta buɗe ta shiga. Babu wanda ya ce wa wani uffam har suka isa gidan Yaya Mairo. Sosai ta ji daɗin ganin su, nasiha ta yi musu sosai ta sa aka cika musu gabansu da abinci iri-iri. Suna zaune masa ya shigo shi ma ya yi ta tsokanar Batul da ta kasa cewa komai. Ba su wuce awa ɗaya ba suka yi wa Yaya Mairo sallama, ita ma ta yi musu addu'a suka wuce. Sai da ya ɗau hanyar gidansu tukunna ya fara magana ba tare da ya kalle ta ba. "Ki daina yi wa mutane wannan shirin naki, sai an yi miki magana ki yi kamar ba kya jin abin da ake faɗi. Idan aka tambayi dalili kuma ki saka wa mutane kuka na munafunci." Kamar ba ta san me yake cewa ba ta ci gaba da kallon windo ta waje. Jin ta ƙi cewa komai ne ya kwafa ya ci gaba da tuƙin shi. Suna zuwa gaban gate ɗin gidansu. Hannu ta sa za ta buɗe ƙofar ta fita kamin masu gadi su buɗe musu gate. Kamar ya san abin da take shirin yi ya danna lock ya rufe motar. Murɗawa ta ji, ta ji ya ƙi buɗewa. Ta zaro ido tana kallon shi har idonta ya fara hawaye. Mamakinta ya tsaya yi ya ce, "Da aka yi miki me za ki fara hawaye kuma?" Ɗauke kanta ta yi tare da murguɗa bakinta. Sai da ba duk ganinsu sai ka ce wadda aka yi wa wani abu. Sai dai duk ganinsu da ta yi a ƙofar gidansu ne ya sa ta samu wannan. Kallonta ya yi ya ce, "Na ce miki wani abu ne?" Daidai lokacin aka buɗe gate ɗin ya yi kwafa ya ɗauke kanshi daga dubanta ya sa kai cikin gidan. Ƙin buɗewa ya yi bayan ya yi fakin har sai da ta juyo ta kalle shi ya ce, "Ki goge wannan hawayen naki, ba za ki shiga gidan nan da hawaye ba." Ba shiri ta shiga share hawayen da ke idonta, sai da ta goge ta juyo tana duban shi. Ganin ya ƙi buɗewa har lokacin ta ce, "Na goge." Daga gefen shi ya danna lock ɗin. Da sauri ta buɗe motar ta fita a guje da murmushi ya yi ya fito daga cikin motar. Da gudu ta shiga falon gidansu tana ƙwala wa 'yan gidan nasu kira a jere. Anty Hafsat da ta fito daga kicin ta fara haɗuwa. Da mamaki Anty Hafsat ta ce, "A Batul, daga ina haka kika shigo kina ihu?" Tafiya ta ji a kan stairs, juyawa ta yi ta ga anty ke saukowa. Da gudu ta yi wajen anty ta rungume ta. Tana jin ta jikin anty ta fashe da kuka. Murmushin ƙarfin hali anty ta yi don ita ma kwana ɗaya da ta yi bata gidan gaba ɗaya kewarta take sosai. Ɗago ta ta yi tana kallon fuskarta ta ce, "Kukan meye kuma kike, Batul?" Sake komawa ta yi ta kwanta a jikin anty ta ci gaba da kukan da take yi. Da sallama ya shigo falon. Ɗagowa ta yi daga jikin anty tana kallon anty ta ce, "Anty, su Mahir fa?" Anty ta ce, "Ai yau babu wanda ya je Islamiyya cikinsu. Hafiz kam kuka ya dinga yi wai sai an kai shi inda kike." Hawayen da ke idonta ne ya ƙarasa gangarowa jin abin da anty ta ce. Da gudu ta ƙarasa hawa sama. Ta yi ɗakinsu, buɗewa ta yi ta gansu har kullum ɗakin yadda yake suke suna kallon ball. Da gudu ta shige ta rungume su, sai da suka sake juna tukunna Yusra ta ce, "Yaya Batul, wai in ji Baba za ki tafi UK yau. Yau za mu je yau, daga nan kuma idan kika tafi za mu daɗe ba mu gan ki ba, da gaske ne?" Ji ta yi kamar za ta fasa ihu ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba zan daɗe ba, ai za ku raka ni airport ko?" Da sauri suka shiga gyaɗa mata kai.
Ta kalli manyan da suka yi kamar ba su san tana ɗakin ba ta ce, "'Yan rainin wayo, dama na san jira kuke in bar gidan shi ya sa kuka gani yanzu ma ba ku damu ba." Dariya suka yi suka ce, "Penalty za mu buga ne yanzu a ƙwallon nan shi ya sa." Duk suka taso suka dawo kan gadon da take. Zama ta yi suna mata hira da ƙannen nata har sai da anti ta tura a kira ta. Kicin ta samu anti. Anti ta dube ta ce, "Batul, wa ya ce miki haka ake yi? Ya za ki tafi ki bar shi shi kaɗai ko ruwa ba ki ba shi ba?" Baki ta zumburo ta ce, "Anti, to ba su Janet za su ba shi ba?" Kai anti ta girgiza, ta san akwai aiki sosai a gaban Batul don ba wayo ne ya gama isanta ba. Ga shi lokaci ya ƙure mata, amma ba komai, ko ta waya ne za ta dinga yi mata magana. Kai ta girgiza ta juya ta ɗauko tire ta jera abubuwa ta ce, "Ɗauki ki kai mishi." Baki ta zumburo ta kinkimi tiren ta yi falo da shi. Ajiye masa ta yi a ƙasa ba tare da ta kalle shi ba. Ya bi ta da kallo har ta haura sama, ya yi murmushi. Sai magariba sannan suka yi shirin tafiya. Baba ya dawo lokacin. Shi ma ganin shi da ta shiga sabon kuka, da ƙyar ya samu ta yi shiru. Abu kam suna haɗa ido yake sakar mata harara. Cewa Baba ta yi sam sam sai ƙannenta sun raka ta airport. Da farko da ya ƙi, sai kuma sai sun koma gidan Amma za su wuce. Amma ganin yadda take kuka ne ya sa direba ya kai su. Sai a lokacin anti ta ji ba za ta iya jurewa ba, ita ma ta ja Batul suka yi ɗaki. Sun fi minti 30 har sai da Baba ya shigo ya ce ya isa haka, ta fito su tafi. Kuka take yi sosai har ta shiga cikin motar. Bai ce mata komai ba, shi ma ya shiga motarsa. Ahmad na daga gaba, nasu kuma yana a baya, suka tafi gidan Amma. Kanta ta kifa tsakanin cinyoyinta ta dinga rusa kuka. Shi dai bai ce mata komai ba sai kallonta da yake ta gefen ido. Ya ga ko lafiya ƙalau. Sai da suka shiga cikin gidan bayan ya yi fakin ya juyo ya dube ta, ganin ba ta da niyyar tashi ya sa ya buɗe motar ya fito ya wuce gun motar ƙannenta. Sai da ƙannen nata suka fito suka nufi motar Abu Turab tukunna ta shiga goge hawayen da ke fuskarta. Don murmushi ta yi musu ta sauko daga cikin motar tana kallon su ta ce, "Mu shiga mana." Ba musu suka yi gaba. Yana daga gefe yana kallon su. Yaran masu kyau duk sun fita haske. Juyawa ta yi ta dubi inda yake tsaye, ya sa hannu ɗaya cikin aljihunsa. Wani kallo ya shiga yi mata. Ɗauke kanta ta yi daga duban shi ta bi bayansu. Ita ta buɗe musu ƙofa, sai da suka gama shiga ita ma ta shiga da sallama. Da murna Farida da ke zaune tare da Amma ta miƙe tana ƙoƙarin ɗaukan Hafiz. Suka samu waje suka zazzauna daga ƙasa a falon. Da fara'a Amma ta shiga ce musu, "Ahmad, ku tashi ku zauna a kan kujera mana." Babu abin da suke yi sai murmushi. Ta dubi Batul ta ce, "'Yata ce ne musu su hau kujera mana su zauna su tashi daga ƙasan nan." Kallon su kawai Batul ta yi ta kasa yi musu magana. Ganin sun ƙi tashi Amma ta miƙa wa Yusra, Mahir da Hafiz hannu alamun su zo wajenta. Yusra ce kaɗai ta je don ita tana da saurin sabo. Janet Farida ta shiga ƙwalawa kira. Babu ɓata lokaci ta fito ta ce, "Anti, gani na zo." Ta dube ta ta ce, "Kawo musu ruwa." Ba ɓata lokaci ta juya ta tafi kawo musu ruwa. Amma za ta yi magana kenan ya turo ƙofa ya shigo yana tafiyar shi ta ƙasaita. Falon ya ƙaraso ya zauna amma ta dube shi ta ce, "Tare za ku tafi airport da su kenan?" Batul da kanta ke ƙasa ta ƙi ɗagowa yake kallon ta kafin ya kalli Amma ya ce, "Eh." Kuka ta yi musu sosai kamar wata yarinya wai tana so su raka ta. Amma ta yi dariya ta ce, "Babu wani yarinta, ai gaskiyanta ya dace su rako ta su yi bankwana." Bai ce komai ba sai taɓa baki da yayi ya miƙe yana kallon Amma ya ce, "Amma, Sadiq ɗin ya fito ne? Saura minti 30 fa tafiyar namu." Amma ta ce, "Ai yanzun nan ya shiga wanka." Daga jin haka ya wuce. Amma ce ta tayi ta ce, "'Yata, zo mu je ki shirya, lokaci ya fara ƙurewa kin ji?" Ba musu ta miƙe amma har lokacin ta kasa yadda wai ita ce za a raka ta airport. Za ta bar garinsu ma gaba ɗaya don ta yi aure za ta je zama da wani. Take idonta ya fara kawo ruwa, jiki a sanyaye ta bi bayan Amma. Tana shiga wanka ta fara yi. Ta fito bayan ta kusa minti 10 a ciki. Wasu kaya ta gani amma ta ajiye mata a kan gado. Lace ne maroon kala mai green design da sauran sarƙoƙi masu kyau ta ajiye mata. Lokaci ba ta ɓata lokaci ba ta ɗauka ta saka su cikin rashin kuzari. Riga da siket ne kawai, kayan sun yi mata kyau sosai. A bakin gado ta zauna bayan ta gama 'yan shafe-shafenta ta shiga tunanin irin rayuwar da za ta yi yanzu.
Ɗakin Abu Amma ta shiga. Bayan Batul ta shiga toilet har ya canja kaya, lokacin yana zipping ɗin wani akwati. Ganin Amma da ya yi ɗakin shi ne ya sa shi barin abin da yake cikin hanzari ya ƙaraso inda take. Bata ce mishi komai ba har ta ƙarasa shigowa tukunna ta zauna daga bakin gadon. Rabon da Amma ta shiga ɗakin shi har ya manta. Jiki a sanye ya bi ta ya zauna daga ƙasa. Ce mata ya, "Amma ai da kin kira ni na zo, ba sai kin zo da kanki ba." Har ta buɗe baki za ta fara yi mishi magana ta fasa ta ce, "In ka gama ka same ni a ɗaki to." Daga haka ta miƙe ta yi waje. Ajiyar zuciya ya sauke don ya san da magana a bakin Amma. Ko minti 2 ba ta yi ba da fita, shi ma ya tafi ya bi bayanta. Zaune ta tadda Batul a bakin gado har lokacin, ganin Amma ta shigo ya sa ta sauke kanta ƙasa. Za ta sauka kan ƙasa. Za ta sauka ƙasa ne Amma ta ce mata ta yi zamanta. Ƙin zama ta yi a kan gadon ta sauko ƙasa. Da sallama ya shigo ɗakin, shi ma ya zauna a kan stool ɗin mirror. Amma na kallon shi ta fara magana. "Abu, ga amanar Batul nan na baka da hannuna." Da sauri Batul ta ɗago jin abin da Amma ta ce, jiki a sanye ta sauke kanta har idonta ya fara ruwa. Amma ta ci gaba tana kallon yadda yake sauke idon shi ƙasa ta ce, "Tun da ka yi aure, ka sa ƙafa ka fita daga garin nan hankalina bai kwanta ba. Ni ban san tsakaninka da matarka ba, amma mu dai kam babu abin alheri da ta yi mana. Ni da kaina na sa aka nemo maka auren Batul. Don tun kafin aurenka da a Jidda Batul na so ka aura, amma Allah bai yi ba sai yanzu. Ko sau ɗaya ban yadda ka sa hawaye ya zuba daga cikin idon Batul ba. Ban yadda ko da wasa matarka ta wulaƙanta min ita ba. Yadda take zaɓinka haka ni ma Batul take zaɓina. Sannan amana na baka ita kamar yadda iyayenta suka aminta da kai suka baka 'yarsu. Ka kula da ita fiye da yadda za ka kula da kanka. Sannan makarantarta ba denawa za ta yi ba. An sama mata admission a can. Ka taimaka mata da dukkan ƙarfinta har sai ta kammala tukunna don tana karatunta muka nema maka aurenta. Allah ya taya ka riƙo ya baka ikon yin adalci a tsakaninsu." Ta juya tana kallon Batul da ta gama jiƙe gyalenta da hawaye. A lokacin ta ce, "'Yata, yayanki ne, ga yayanki nan za ku tafi. Na faɗa miki duk abin da zai yi miki mara daɗi. Kada ki ji kunyata ko ki ji wani abu. Ni ce na zama ta farko wacce za ki fara faɗawa. Ki zama mai biyayya da ko da yaushe, kuma da fatan Allah ya ba ku zaman lafiya tsakaninki da kuma ki zama mai girmamawa tsakaninki da matar shi. Ki goge hawayenki kin ji, kuma duk lokacin da kike son dawowa ki faɗa mishi zai dawo da ke kina yin kwana 2 kin ji." Sadiq ne ya turo ƙofar tare da sallama, da murmushi a fuskar shi ya dubi Abu ya ce, "Ba dai kun fasa tafiya ba yau?" Abu ya dube shi fuskarsa babu walwala ya ce, "Yanzu za mu fito." Amma ta dubi Batul ta ɗago ta ta ce, "'Yata, share hawayenki, tashi ku je. Allah ya yi muku albarka ya ba ku zuri'a ɗayyaba." Da ƙyar Batul ta iya miƙewa tana gyara gyalenta da ke kanta har wani shiɗewa take tsabar kuka. Sadiq sai tsokanarta yake, sai dai shi ma zuciyarsa fal yake da tausayinta. Suna sauka ƙasa suka tarar da masa shi ma ya zo. Gaba ɗayansu suna zaune a falon sun gama shanye drinks ɗin da aka kawo musu. Amma ce ta ce, "Je ka Abi ya shigo yanzu, ku je ku yi masa sallama da shi." Tare suka je suka yi wa Abi sallama, yana gaba tana biye da shi a baya. Abi ne ya sake musu nasiha tare da yi musu Allah ya kiyaye hanya. Mota uku suka yi suka nufi airport. Tunda suka ɗau hanyar airport take kuka ba ƙaƙƙautawa don ta san farin cikinta ragagge ne tunda har ta yadda ta bi Abu Turab wani garin da babu kowa nata. Tausayin kanta take ji sosai tana kuka. Sai da ta bi 'yan uwanta ɗaya bayan ɗaya ta yi hugging ɗinsu tukunna tana kuka har ta iso kan Farida da ke kukan ita ma ta rungume ta, da ƙyar suka sake juna don ita ma kukan take ya hana ta yin magana, ta kasa yin komai. Gyaɗa kanta take yi, cikin hanzari ta sake Farida za ta bi Sadiq da ya kasa ci gaba da kallon wannan abin tausayin da suke zubarwa a wajen. Juyawa zai bar wajen Abu Turab ne ya fusgo ta jikin shi sosai ta shiga yin kuka kamar ana tunzura ta. Daidai saitin kunnenta ya sunkuyo a hankali ya ce, "Ya kamata ki yi controlling ɗin kanki don wannan wajen wajen mutane ne, ba cikin gida ba ne da za ku zo kuna ta mana kuka kamar waɗanda muka sato." Kwanciya ta a jikin shi ta lamo tana ajiyar zuciya. Yana jin yadda bugun zuciyarta yake bugawa da ƙarfi. Hannun shi ɗaya ya ɗaura a bayanta.
Kuma ya yi wa Sadiq alamun su ja su Ahmad su tafi. Hakan kuwa aka yi. Ta kai minti 5 a kwance a jikin shi, can da ta tsagaita kukan ta fara dawowa normal, ta ɗago kanta, jinta jikin shi ya sa kallon fuskar shi, ta ga shi ma ɗin ita yake kallo. Da sauri ta matsa baya ta juya bayanta ganin ko su Farida na nan. Ta ga wayan babu kowa a wajen. Kallon shi ta yi da idonta ya cicciko ta ce, "Yaya Abu, don Allah mu koma, kar mu tafi please." Wani irin kallo ya bi ta da shi, ya ja akwatin da ke gaban shi ya ce, "Idan kin gama kukan naki ni ina ciki." Babu yadda ta iya haka ta bi bayan shi a sanye tana share hawayen da ke sauko mata. A nan suka zauna jin an fara sanarwar sauran 'yan mintuna jirgi ya tashi. Ya juya yana kallon ta, ganin a tsaye take a hankali ta zauna nesa da shi kanta a ƙasa. Taɓe baki ya kau da kai. Bayan kusan minti 8 aka yi announcing cewar passengers ɗin Abuja to UK su fara zuwa su fara shiga jirgi, yanzu jirgi zai tashi. Miƙewa yana kallon ta, wasu sabbin hawayen ne ke sauko mata. Duk jikinta ya yi sanyi, ta kasa tashi. Har ya fara tafiya yana jan trolley ɗinsa ya tsaya, juyawa ya yi yana kallon ta, ganin ta a zaune ya sa ya dawo yana kallon ta, babu yabo babu fallasa ya ce, "Ko in ɗaga ki ne?" A hankali ta miƙe tana rufe bakinta da mayafi kar ta saki ihun da ta ji yana shirin fito mata. Sauke idonsa ya daga kallonta ya kama hannunta. Ya shiga tafiya tana bin sa har suka isa inda jirgin British Airlines yake. Yana riƙe da hannunta suka shiga cikin jirgin. First class ya samar musu empty seat. A hankali ta zauna ta jingina da kanta jikin kujera tare da lumshe ido. Ya saka trolley hannunsa a wajen ajiye kaya. Sannan shi ma ya zauna. Announcement aka shiga yi ana cewa fasinjojin da ke cikin jirgi kowa ya ɗaura belt ɗinsa ya shirya domin jirgi zai tashi. Abu Turab ne ya ɗaura belt ɗin nashi yana kallon ta ya ga ko motsi ba ta yi ba. Abin da ya tuno shi ne ranar da suka shiga jirgi ɗaya daga Maiduguri zuwa Abuja ya tuna, ya yi shiru yana kallon ta, a hankali ya kai hannu ya sa mata belt ɗin da ke ya ɗaura mata belt ɗin. Ta buɗe rinannun idanuwanta tana kallon shi. Lokaci ɗaya ya haɗe rai, da sauri ta sunkuyar da kanta. Wayarsa ya fiddo ya maida shi flight mode. Ya jona earpiece ya sa a kunne. Ya lumshe ido. Jirginsu na tashi ta fashe da wani kukan tausayin rayuwarta. Buɗe ido ya yana kallon ta sai dai bai ce komai ba. Ta mai isarta bayan wani lokaci ta shiru ta kwantar da kai a jikin kujera. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Sai a sannan ya cire earpiece ɗin da ke cikin kunnen shi. Ya riƙe kansa da ke sara mishi, zuciyarsa gaba ɗaya ta dagule. Shi duk tunaninsa ta yaya zai fara yi wa Ajidda bayanin cewa an ɗaura mai aure da Batul. Ta ina ma zai fara yi mata? Iyayensa ne suka maƙala masa Batul. Ya za ta ɗauki zancen? Shi kansa abin ma ba yadda yake da shi ba. Tunanin hakan ya sa shi ciwon kai sosai mai tsanani. Jinginar da Batul da ta yi a jikinsa tana bacci ya dawo da shi duniyar tunanin da ya tafi. Juyawa yana kallon ta ya ga bacci sosai take. Ya furzar da iska mai zafi a daga bakinsa tare da lumshe ido ya jawo ta a jikinsa don gyara mata kwanciya. Muryar wata mai aikin jirgin ya sa shi buɗe idonsa. Tana tsaye daidai kujerar da suke. Plate holder ɗin seat ɗin su ta jawo ta ɗora ruwa a kai da ƙaramin kofi. Murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Sir, me ya kamata na kawo muku?" Ya ce, "Coffee kawai za ki kawo mana." Kallon Batul ta za ta yi magana ya ce, shi lafiyar ta ƙalau, bacci take. Juyawa ta yi, ba a ɗau lokaci ba ta dawo da cup ɗin coffee, ya karɓa ya ce, "Thank you." Daga haka ta juya ta bar wajen. Ƙarfe 12 saura na dare Batul ta buɗe idonta. Ganinta a jikinsa ya sa ta kalle shi, idonsa a lumshe yake alamar ya fara bacci. A hankali ta zame jikinta ta zauna da kyau ta shiga rera kuka, tunawa da ta shi kenan fa ta rabu da anti. Buɗe ido ya yi yana kallon ta. Shi babu abin da yake ɓata mai rai sama da wannan kukan nata. Ba ta minti 5 ba tare da ta yi kuka ba. Ya gyara zamansa a fusace ya ce, "Menene kuma? Ke wai baki gajiya da kuka ne? Ni fa na gaji da wannan iskancin naki. Aiki kawai su Amma suka haɗa ni da shi na sani.
Jin ta ƙara sautin kukan ne ya sa ba tare da ya yi wani tunani ba ya jawo ta jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "Yunwa kike ji ne?" Ƙin cewa komai ta yi, ya watsa mata wani kallo ya ce, "Kina ji na ko?" Girgiza masa kai ta yi, ya haɗe rai ya ce, "To ya yi kyau, sai ki koma bacci yanzun nan." Rufe idonta ta yi, ta yi lamo a jikinsa, sai dai yana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Har asuba daga ita har shi ba su wani rintsa ba, da ta buɗe ido zai tambaye ta ko tana jin yunwa ne, ta girgiza kai tana kuma rufe idon. Ƙarfe 7 na safiyar washegari jirgin British Airlines ya sauka a airport a UK. Nan fa Abu Turab ya ji duniyar gaba ɗaya ta yi masa zafi. Da ya tuna Ajidda sai gabansa ya faɗi ba kaɗan ba. Da ƙyar ya miƙe yana kallon Batul da idanuwanta suka rine sosai. Haɗe rai ya yi lokaci ɗaya ya miƙe. Ta miƙe kanta a ƙasa. Ya fiddo da trolley ɗinsa ya shiga tafiya, bin bayansa ta yi hawaye cike a idonta har suka sauko daga jirgi. Duk da ta sha zuwa ƙasashen Turawa da Baba har ma da Anti, yau komawa ta yi kamar baƙauyiya a harabar airport ɗin don sai shishshige masa take. Ba komai kuma ya janyo hakan ba sai don duk a tsorace take. Ba kuma wai Turawan suka ba ta tsoro ba, sai don tunawa da ta yi da Ajidde, domin ba ƙaramin tsoronta take yi ba. Amma na ganin tafiyarsu ta koma cikin gida ita ma tana jimamin rashin Batul da za ta yi. Ɗakin Abi ta wuce ta same shi zaune yana kallo da gilas a idon shi. Daga gefen shi ta zauna ta ce, "Barka da zama Abi." Ya ce, "Yauwa amma. Na ga har kin fara missing ɗin yaran naki." Murmushi ta yi ta ce mishi, "Ai ni tausayin yarinyar nan ne yake cika ni, sosai nake tausayinta. Don ma dai tana da nutsuwa sosai." Juyawa ta yi ta kalli Abi da cikakkiyar nutsuwa ta ce, "Abi, amma hankalina gaba ɗaya ya ƙi kwanciya. Matar Abu nake jiye wa Batul da shi kanshi Abun. Ko wancan karon ma ni na san Abu ba yin kanshi ba ne zaman da ya yi ba tare da ya dawo gida ba har na shekara ɗaya ban sa shi a ido ba." Cikin nutsuwa shi ma Abi ya juyo yake kallon ta har sai da ta yi shiru ya ce, "Eh, shi ya sa wannan karon da muka je Maiduguri kafin a ɗaura auren shi sosai na sa aka yi mishi addu'a da saukar Alƙur'ani, kuma kullum sai an yi har yau ɗin nan. Allah ya raba su da sharrin masharranta." Wani ajiyar zuciya amma ta sauke ta ce, "Alhamdulillah." Ta gyara zamanta tana fuskantar Abi ta ce, "Ni ma tun lokacin da Ashek ya ce a dage da addu'a ban daina ba, yanzu na ga komai ya fara daidaita. Don ban ga alamun abin da aka yi mishin har yanzu yana nan a jikin shi ba. Sai dai mu sake dagewa Allah ya sake rufa mana asiri. Wannan karon har Batul ɗin sai da na sa aka yi ta yi wa saukar Alƙur'ani da addu'o'i, daga baya ma zan sake tura mata magungunan kariya da na karɓar mata. Don yanzu lokaci ya ƙure shi ya sa ban ba su ba." Abi ya ce, "Allah ya sake karewa." Tare suka amsa da amin. Miƙewa ta yi sosai tana kallon Abi ta ce, "Abi, abincinka fa, ga shi nan fa baka ci ba, ga shi ƙarfe 8 ya wuce." Murmushi ɗauke a fuskan shi ya yi mata alama da ta zo ta zauna a gefen shi. Ba musu ta dawo ta zauna gefen shi tana kallon shi ya ce, "Na ga kina ta hidimar yaranki ba ki zo kin bani abincin ba, shi ya sa ni ma ban ci ba." Murmushi ta yi don ta san tsokanar ta yake yi. Ta ɗan kalle shi ta ce, "To su ba yara ba ne? Kai ai kullum ina yi maka, kuma daga yau su tafiya fa za su yi." Ƙoƙarin tashi take daga wajen tana cewa, "Abi, bari in kawo maka tea tunda ba za ka ci abincin ba." Jawo ta ya jikin shi ya ce, "No, ni na ƙoshi, ki yi zamanki, ni ma ba na jin yunwa. Kuma ban ma daɗe da cin abinci ba, kuma tea ɗin ma yanzu ma ba na buƙatar shi." Ba ta ce komai ba ta sake shigewa jikin shi, daga nan suka ci gaba da hirarsu. Har suka fito daga terminal ɗin ba ta daina kuka ba. Shi dai bai ce mata komai ba don kukanta ya ishe shi gaba ɗaya. Tafiya yake yi tana biye da shi, sai shishshige mishi take har lokacin abun har ya so ba shi dariya. Taxi ya tara bayan sun fito ya ce ya faɗi inda za a kai su. Direba da kanshi ya fito zai buɗe musu ƙofa ya ce, "Bashi kawai, kai zamanka." Gidan baya ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya ya buɗe ya shiga shi ma. Babu abin da zuciyar Batul yake yi sai faɗuwa. Hawayen da take ta ƙoƙarin mayarwa ne ya ƙi tsayawa sai ma daɗa zubowa da yake. Sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kanshi, har suka yi nisa ba ta daina kukan ba.
Ranshi ya gama ɓaci sosai, juyowa yana kallon yadda take ta kukan. Hannu ya sa ya kama kafaɗunta ya ce, "Na gaya miki ya kamata ki nutsu, kina ji na ko? Tun farko sai da na baki zaɓi, na ce idan ba kya so na ki buɗe baki ki gaya musu ba kya so na. Na tabbata ba za su taɓa yi miki auren dole ba, amma kika yi kunnen ƙashi, kika yi kunnen uwar shegu da ni. Yanzu kuma za ki dame ni da kuka?" Jajayen idanunta da suka rine ne ta ɗago ta kalle shi, ta ga shi ma idonsa a kanta yake. Hannun shi da ke kafaɗunta ta ture ta ja da baya tana goge hawayen fuskarta. Kallonta ya tsaya yi da mamaki. Daga baya ya kwafa ya juya jin wayar shi na ƙara. Iska ya ɗan furzar daga bakin shi ganin mai kiran shi. Receiving ya tare da sawa a kunnen shi, a hankali ya ce, "Baby, ai ga nan na dawo, na dawo ma." Wani irin ƙara ta sa da har ta sa shi cirewa daga kunnen shi tukunna ya mayar ya ce, "Me ya faru ne? Ai ba ma sai kin zo ba, ina hanyar dawowa. Ko David fa ban faɗawa ba muna hanya ba." Da mamaki a ranta ta ce, "Suna hanya kuma, shi da waye?" Oho ma dai, ko ma waye shi ya sani abin da ta shirya mashi ɗin. In ya so duk munafikin da ya biyo shi ma sai ya gwammace kiɗa da karatu, kuma sai ya faɗa wa 'yan garinsu. Da sauri ta kawar da tunanin ta ce, "Baby, ai da ka faɗa min da ko breakfast ne na yi maka, but ban tashi ba, ina bacci har yanzu. Amma dai kafin ka shigo ka taho min da pizza ne ko da ice cream ne, tunda akwai a hanya, da shi nake son na yi breakfast." Kai ya girgiza yana mamakin halin Ajidde. Koyaushe ita bata iya girki ba da har za ta ce wai komai sai an faɗa sai an kawo mata. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To shi kenan, na ji, mun kusa isowa gida. Ya kamata ki tashi daga baccin nan naki ki shirya tarbar mu." Yana iya jiyo murnar da take yi ta ce, "To shi kenan, sai kun ƙaraso." Da haka ya katse kiran. Suna gama wayan ta sauko daga kan gadon ta nufi garden ɗin ta wuce. ‘Yar ƙaramar rigar bacci ne da ke jikinta. Ta je ta duba wannan maganin da bokanta ya bata ta ajiye, ganin yana nan kuma a inda yake babu wani abu da ya dawo ya same shi. Ta dawo bakin falo da tun ran da ta dawo ta zuba abin ba a yi shara a gidan ba sai bayan ta aiwatar da abin da ta yi niyya. Sai da ta tabbata komai daidai ta koma cikin gidan ta yi wanka ta sako wata 'yar ƙaramar riga. Sosai ta gyara dogon gashinta ta baɗe jikinta da turare ta koma ta kwanta. Batul kam banda bugu babu abin da zuciyarta ke yi. Haɗuwarta da Ajidda ba wani mai yawa ba ne, amma ta san babu abin arziki da ya taɓa haɗa ta da ita, banda harara ma da take yi mata kullum in sun haɗu. Maganganun da Amma ta yi mata ne suka dinga mata yawo a kai. Amma ta ce mata kar ta yarda su raina ta. Ya saka ne ba za ta yarda su raina ta ba. To ita ina ma ruwanta da ita ne? Ba sai ta kula ta ba ne tukunna za ta raina ta? Ɗan tsaki ta ja ba tare da ta san ta yi hakan ba. Juyowa ya yana kallon ta jin tsakin da ta yi. Ganin za a wuce wajen da ta ce ya siyo mata pizza ne ya sa shi cewa direba ya tsaya. Parking direba ya fita ya shiga. Bayan minti 10 ya fito riƙe da kwalaye a hannun shi na pizza da ledar ice cream. Kanta na daga jikin window tana ta kalle-kallenta. Ta ɗago tana kallon shi. Wani irin relief ya ji ganin idonta ba hawaye. Shiga ya yi ya zauna, direba ya tada mota suka tafi. Tafiyar 8 minutes suka isa unguwarsu, wato George Street. Gini ne uniformly masu kyau, duk iri ɗaya ne. Bambancin wani wani kawai motocin da ke fake a wajen. Ga flowers a jere a kowane bakin gida. Bin ko'ina da kallo ta riƙa yi, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Har compound ɗin direba ya yi parking. Tsayawa ya yana kallon ta. Bayan ya fito daga motar, ganin ta ƙi fitowa ya ce, "Ni zan zo in fito da ke kenan ko? To ai wannan ba motata ba ce." Ɗauke kanta ta yi a sanyaye ta fito ta bi bayan shi. Buɗe ƙofar falon ya shiga da sallama yana kalle-kalle. Kan tebul ɗin falon ya ajiye akwatin da ke hannun shi. Batul ta kasa ƙarasowa cikin falon. Ajidda ce ta sauko a guje daga kan bene ta zo ta rungume shi da murna tare da lumshe ido. Shi ma ya rungume ta sosai. Sam bata lura da Batul da ke bakin ƙofa ba. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Baby, shi ne ka daɗe a Najeriya, ina ta jiran ka a nan."
Ka kawo min pizza ɗin? Idonta ne ya faɗa kan tebul ɗin, ta juya za ta ɗauko kwalin cike da murna, cak ta tsaya ganin Batul a bakin ƙofa. Lokaci ɗaya komai ya tsaya mata, zuciyarta ne ya shiga bugawa da sauri da sauri tana kallon Batul da ita ma ke kallonta, duk a mugun tsorace take hakan. Bai nuna a fuskarta ba. Dawowa ta yi da baya tana kallon Abu, idonta ya cicciko ruwa tana kallon idon shi ya fara mishi magana ta fara mishi magana da ƙyar. "Aliyu, wace ce wannan? Dama da wacce ka zo min kenan?" Rintsa ido ya kamo hannunta zai jawo ta jikin shi. Ganin yadda jikinta ke ɓari, ta wani warce hannunta da ƙarfi daga riƙon da ya yi mata. Cikin rawar murya ta ce, "Wannan wane irin jaraba ne, Aliyu? Wato dama a can ɗin ma kana tare da su shi ne za ka dawo min. Ba za a bari ka dawo kai kaɗai ba ko? Sai ka haɗa min da wata kenan. Watan ma a rasa da wace ce za a haɗa ka da ni, sai wannan ragowar yunwar za a haɗo ka da ita." Sosai ran Batul ya sosu jin abin da Ajidda ke kiranta da shi. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta, ta sunkuyar da kanta. Shi ma Abu ran shi ya ɓaci jin maganganunta, amma bai so nunawa ba. Bai so nunawa a gaban Batul ba, don ya gama cika mata baki yana son matar shi, kuma bai son ta raina ta. Iska ya fitar daga bakin shi ya birkita lallausan gashin kansa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki baby, kin san cousin ɗita ce. Kuma karatu ta zo nan shi ne fa aka haɗa ni da ita. Babanta ne bai son ta yi zama a hostel, shi ya sa yake so ta zauna a wajenmu." Da mamaki Batul ta ɗago kanta jin abin da ya ce. Shi kansa bai san lokacin da wannan idea faɗan hakan ta zo masa ba. Kuma ƙarya lokaci ɗaya kamar dama can ya tsara hakan ne. Ajiyar zuciya ta sauke ba tare da ta shirya ba, sai dai duk da haka zuciyarta bai bar ta fasa ba, don ita har ga Allah ta tsani Batul sosai da sosai. Ita kanta bata san dalilin da ya sa take tsanar tata ba. Janyewa ta yi daga jikin shi tana ƙarewa Batul kallo tana yamutsa fuska. Ganin yadda jikin Batul ke ƙyalli sosai, gyaran da ya sha, ta san hasken Batul bai kai haka kyau ba, gashi sai wani ƙyalli take yi kamar amarya. Na hankalinta ya kuma tashi ta ce, "To in suna son karatunta a waje ne sai an kawo ta gidana ne za ta yi? Na san duk salon sa ido ne kawai aka haɗa ka da ita don ta zo ta za a fake da wani karatu. Sai ka ce wanda nake yankan naman shi ina ci ba za a bar mutum ya huta ba. To wallahi sai dai ko ni ko ita a gidan nan, don ba zan yarda da harkar munafukai ba." Ta faɗa hakan tana yi masa wani matsiyacin kallo, tana girgiza ƙafa. Da mamaki ya tsaya yana kallon ta, wai shi Ajidda ke yi wa wannan shirmen a gaban yarinya don ta raina shi. Kallon Batul ya da ita ma ta tsaya jin abin da Ajidda ke cewa. Ƙarasawa ya fuskarsa a ɗaure ya kama hannunta ya hanyar stairs da ita. Mutuwar tsaye Ajidda ta yi ganin abin da ya yi, a tsorace take kallon Abu Turab ko shi ɗin ne, don ta san ko da safe sai da ta sake duba magungunan nan ta ga lokaci ta ga komai daidai yake, amma kuma tana ba shi umarni yana ƙin bi. To ya aka yi ya tsallake maganarta har ya ja hannun wannan shegiyar yarinyar da ya zo da ita da yake iƙirarin ƙanwarsa ce suka bar ta a nan a tsaye? Wasu hawaye ne masu ɗumi suka shiga bin kuncinta, ta bi su da kallo. Batul kam ta kasa cewa komai sai bin shi take yi a baya gabanta na faɗuwa. Wani ɗaki ta ga ya buɗe suka shiga, kallonta ya yi. Kallonta kawai ya juya ya ja ƙofar ya fita. Juyawa ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo. Ɗan madaidaici ne mai kyau da shi, komai na ciki fari ne a ɗakin. Ɗaya daga cikin sofa ɗin da ke ɗakin ta je ta zauna da ita dai bata san ko ɗakin waye nan ya kawo ta ba. Yana fita daga cikin ɗakin ya dawo inda Ajidda take tsaye. Ta kasa gaskata abin da take gani da idonta. Ganin shi ya nufo ta ne ya sa zuciyarta yin sanyi, don ta san bokan nan ya tabbatar mata da cewa komai zai yi daidai. Sai dai hakan bai hana ta tsuke fuska ba tana hawaye ba. Magana ya fara yi mata, "Ajidda, me ke damunki? Wai ke abin da kika gama yi yanzu ya yi miki daidai kenan? Kamar wata ƙaramar yarinya." Murmushin takaici ta saki, ta san dole ma asirin nan ya kama shi. Idonta cike da bala'i ta ce, Dole mana ka ce me ke damuna, ka je an gama munafunce-munafunce shi ne za ka zo min da wata ƙaramar yarinya, kuma kake zo min da wannan tambayar me ke damuna. Ya san ya fara losing control don ranshi ya fara ɓaci, amma baya son biye mata ne su yi faɗa bayan sun daɗe ba su haɗu ba. Matsowa ya gabanta yana kallon ta idonta ya ce, ya kamata ki dawo da kanki daidai, kuma ki dawo ki nutsu. Wannan haukan da kike yi fa ba shi ne mafita ba. Harzuƙa ta sake yi don yanzu ta fara tsorata maganin nan bai kama shi ba kenan. Rai a ɓace ta ce, lallai Aliyu hauka ko? Ta yi ɗan dariya mai sauti ta ce, ai kuwa yanzu za ka ga hauka in baka fita da tsinanniyar yarinyar nan daga cikin gidan nan ba. Ranshi ne ya yi mugun ɓaci, cikin tsawa ya ce mata, ke? Idonta na zubar da hawaye tana kallon shi ta ce, me za ka yi min kuma bayan wanda ka riga ka yi min? Ni na san munafukan da ke gida ne suka haɗo ka da wannan matsiyaciyar yarinyar mai siffar karuwai. Ba ta samu ƙarasa maganar da ke bakinta ba ya daka mata wani irin tsawa tare da damƙo ta ya shaƙe ta yana huci. Tura ta ya lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa. Batul da ke ɗaki tana ta kalle-kallenta ta zauna ta takure sosai ta tsorata jin ƙarar a falo. Jiki na ɓari ta buɗe ƙofar don ganin ihun me ta ji. Sakowa ta yi tana kallon su. Banda rusa kuka babu abin da Ajidda ke yi. Juyawa yana kallon Batul a tsawace ya ce, me ya fito da ke? Juya ki koma. Sosai Batul ta tsorata ganin yanayin shi, sai dai bata nuna ba ta juya a hankali ta koma sama tana share hawayen da ke zubowa daga kan idonta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.